ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. الوجه الثالث من الإعجاز من طوى عليه من الأخبار في المغيبات وما لم يكن ولم يقع فوجد كما ورد على وجه الذي خبر، كقوله تعالى: لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين.
Alwajihul salisu min al-ijaz, fuska ta uku ta takara ko ta ƙalubale da ƙur'ani yake wa duniya, shine man ɗawa alaihi min al-ikhbari bil mughayyibat, abin da ya kunsa na ba da labarin abin da yake boyayye bai riga ya faru ba, cewa malam yakun, wanda bai kasance ba, lam yaqa, kuma bai afku ba, amma fa wujida, kuma sai aka same shi kamar yadda Qur'anin ya faɗa. Warada kama warada alal wajhi allazi akhbara, kamar yadda ya zo ta fuskar da Qur'anin ya faɗa, ka cif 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 abin sai ya afku. Shi ka kaulihi ta'ala: la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allahu aminina. Lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafarki ya je Maka an yi umra, da ya tashi ya ga wa sahabbai ruwanullahi alaihim suka cika da manna, shine ya shirya su shi da mutum 400,000 suka yi niyyar umra. Suna fita, mutan Maka suka ji labari, nan da nan suka kira Khalid ibn al-Walid, suka ɗauko dawaki, suka ce maza ya tare hanya kar a bari ya shiga. Annabi alaihi salam shi ko duk abin da muka take ciki yana tafin hannunsa, ya riga ya sani. Sai cewa zai canja mana hanya don kar mai aran gama. Duk wanda ya je Madina ya san Harra, to zai je tausayin sabon Annabi alaihi salam. Wannan duwatsun da zaka gansu kamar girman kan mutum an ƙona su, tafiya a ƙafa aiki ne, rarrafe aiki ne, jan ciki aiki ne, doki ya bi ta kai aiki ne, raƙumi ya ni ne sai canye shi. Haka suka shiga wannan gurin inda Khalid ya je ya tsaya radiyallahu anhu yana dako, sai ji labarin Annabi alaihi har ya je Hudaybiya. Annabi alaihi da ya ta bai wuce Hudaybiya ba sai ya tsaya, saboda Hudaybiya wajen harami ne, can in an yi gaba kuma harami za a shiga, to ba san me zai faru ba, sai ya tsaya a nan. Shine ya tsaya yana sallar su, Khalid ibn al-Walid ya biyo baya, sai ya zo ta da su suna sallah ta jam'i ta tsoro. To shine ya mamakin yadda musulmi suka tsara, sai ya ce, sai ya koma Maka, sai ce da su: ku je ku yi sulhu da shi, ni ba zan yaƙe shi ba, wannan babu shari tare da su. Sannan wa'yansu 'yan hayaƙin Maka su ma sun tafi daidai wani dutse da ake kiransa Jabal Khandama. Duk wanda ya je Hudaybiya in ya kalla daga gefe can zai ga ƙaton dutse ne na Maka, Khandama. To suka biyo ta nan suka laɓaɓo, sahabai biyu suka ɗauro su sama su 20 suka ɗauro suka tungo suka watsar da su gaban Annabi alaihi salam. Annabi alaihi ce: ku je, na yafe muku. Sai sake duk sun zama ribatattu, saboda ya gaya musu ba yaƙi izo ba. Suka ƙi. Sai ya tura mutum ya ba shi raƙuminsa, da ya je suka soke raƙumin dan dai su harzuka shi. Annabi bai harzuku ba alaihi salam. A ƙarshe tura sai na Usman da ya ce sai na Umar ije. Sai ce: ya Rasulullahi, ka san kausasawa ta da su, ko ba ni da dangi kamar da sai na Usman, gara ka tura shi, ɗan dangi ne. Sai ce so sai na Usman ya je. To shine sai na Usman ya je, da ya je sai suka ce: to kai mun baka izini ka je ka yi ɗawafi.
Sai nuna yadda tarbiyya take. Sai ce wallahi ba zan je in yi dawafi ba, manzon Allah bai yi ba. Su sun ɗauka tun da aka ce shi zai je yi rabu da annabi, sai ce ba zai ba. To sai labari ya zo akan cewa an kashe Sina Usman radiyallahu anhu. To nan ne annabi alaihi salam ya je gindin fashe ya fara kaya, sai ya zauna, sai ce ku zo kuma baya ni ba zai ba da ni ba. To shine sai ya ce su ya yadda da wannan da duk abin da aka shimfiɗa ya yadda. Shikenan sai ce to kowa ya tahalluli, duk ba su ba. Saboda inda suka ɗauka ba ta waye ba ne, sun ɗauka ya zaɓi rufsa gare su, shi ya ɗauki azima. Azima shine shi zai zauna da haramin har shekara ta zo. Rufsa ku shine su tahalluli. To da ya shiga wurin na Ummu Salama radiyallahu anha, ce mata ga abin da ake ciki, sai ta ce je ka kai, in sun ga kayi za su yi. Yana zuwa sai ce a zo a yi masa aski. To suna ganin an masa suka tabbatar ba azima ya ɗauka su ya ɗora su a rafusa ba, kowa sai yi. To shine ya juyo ya taho Maka, ya taho Madina. To taho wasu a Madina, to a nan ne ita suratul Fath ta sauka. Ya ce an saukan masa da ta fi masa duniya da abin da yake ciki. Sai ce a kira sai na Umar radiyallahu anhu, ya ce ta ce ya kwara kuka, ya ce shikenan wahayi ya sauka a kaina. Ya kai ce ga abin da aka saukar mun, ta min farin ciki akan wannan. To shine aka karanta inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Shi ma ba dan abu ba ne, shi ma su ayar da kalmomin da aka faɗa akwai zuba larabci sosai a ciki. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. In ya ce ma taqaddama ma ta'akhkhara duk abu ɗaya ne. Ma ta'akharan ai bai afku ba, ma taqaddama shi ma taqaddama bai afku ba. Ya haɗa abubuwa da yawa a ciki ya tattara su gurin abu ɗaya. To shine a cikinta da ya tafi ya tafi, to sai ya ce to yi musu albishir, la tadkhulunna al-masjid al-harama, lallai ne za ku shiga masallacin harama insha Allah. A nan kuma tarbiyya ya koya musulmi, tunda Allah ne da kansa ya san sai ya afku, amma insha Allah saboda mu koyi tarbiyya duk abin da za mu yi sai mun dangana wa Allah shi. Shine isa nassin Qur'ani ne, amma sai ce insha Allah. Aminina, kuna cikin aminci, muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna, ba wani rikici. To da suka yi wannan, daman yana koma a cikin yarjejeniya akwai cewa duk ƙabilar da za ta zauna ƙarƙashin Annabi alaihi salam ta zaɓa, Quraysh ba za su yaƙe su ba tsawon shekara 10. Wani za su zauna ƙarƙashin Qurayshawa su zaɓa, Annabi alaihi salam ba zai yaƙe su ba tsawon shekara 10. To haka ake wannan yarjejeniyar. To sai Banu Khuza'a sai suka zaɓi zama a ƙarƙashin Annabi alaihi salam saboda akwai hilfu tsakanin kakannin Annabi alaihi salatu wasallam da nasu kakannin, suka ce sun shiga inuwarsa. To sai Banu Dinar su kuma suka shiga ƙarƙashin Qurayshawa. To an fara tafiya, magana ta yi nisa, kafin shekara an je an yi umra ta ƙada, ramuwa da aka yi. Ya je kwana 3 alaihi salam suka bar. To ne abu na Maimuna radiyallahu anha, har ya ce musu su ƙara masa kwana ɗaya zai walima, suka ce ko kusa ba za su ƙara ba. Ta wajen tattaunawan ne da aka turo mutum ya zo rahal ɗin Annabi alaihi salam, sai ya tsinin baki. Sai wani mutum Madina ɗauke baka ya maka masa. Sai Annabi sai ce ko da ya fiye da haka ba za ka yi mar wannan ba. A gurin mu yake sansanin mu, duk wanda ya zo gurin ka ko me ya yi to ba za ka kula shi ba. To ne za mu auna da hankali da shari'a, ba za su taɓa yadda ba ko ya zo gurin ka ci mutuncinsa ba. Ya ce ƙyale shi. To shine ya tashi alaihi sai je Sarifa, yana nan karamar hukumar Jamu a hanyar Madina, da ka ga Madina za ka zo maka ga kabarin na Maimuna na radiyallahu anha. To a nan ya tare da ita ya walima, sannan ya tafi Madina alaihi salatu wassalam. To bayan ya koma Madina, sai su wannan Banu Khuza'ata da asuba ta kusa sun fito suna ta nafulfuli, sai Banu Dinar suka zo ta taimakon Qurayshawa, sai suka far musu, suka dinga shafce su, dinga zubar da mutane, suka dinga sare su. To sai Salim Amr bin Salim al-Khuzai sai ya zara jikinsa kawai sai tafi Madina. Tun daga wajen masallaci ya fara waƙa, ya ce ya rabbi inni nashidun Muhammada hilfa abina wa abihil atlada, ya ce inna quraishan akhlafu kal mau'ida wa naqadu misaqakal mu'akkada fansur hadaka Allahu nasaran ayyada wadu ibadallahi atu madada fi failaqin kal bahari yajri musbida. Sai annabi alaihi ya ce nusirta, an taimake ka, an gama, bai ƙara magana ba. To sai ce Allahumma khuzil uyuna wal akhbara min Quraish. Duk wani ɗan leƙen asiri da wani zai je kai labari, Allah ka riƙe shi kan labari je gurin Qurayshawa. Sai ya gama shiri kawai sai tafi Maka. To nan ne ya ƙwace ta gaba ɗaya. Wannan alƙawarin da Allah ya shi ne tabbata. Aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafu. Ya ci maka gabaki ɗan ta da ƙarƙashin sa, ya naɗa mata lada ne, ya naɗa mata wanda zai kula da ita, sannan ya koma Madina alayhi salam. To wannan kaga sai da ya tabbata.
Wa qawlihi ta'ala wa hum min ba'di galabihim
Sai ya galibuna, da ko faɗarsa maɗaukaki wa min ba'di galabihim sai ya galibuna. Su bayan nasara da aka yi a kansu za su samu galaba. Yaƙi ne aka yi da Romawa da Farisa. To su Rom suna da littafi, su Nasara ne wato Kirista, suna bin Annabi Isa alaihi salam, sun yadda akwai Linjila. Su kuma Farisa wuta suke bautawa. Saboda haka su kuma mushrikan Maka sun fi goyon bayan Farisa saboda kafirai ne tsantsa. Su kuma musulmi sun fi goyon bayan Rum saboda su suna da addini, suna da littafi, suna da annabi. To sai zamana haka ake. Da aka zo aka yi yaƙi, inda aka yi yaƙin adanal ardi ne, shi ne a duk doron ƙasa ya fi ko ya fi ko'ina zurfi, ya fi ko'ina zurfi. Mun shiga haƙuran inda aka yi wannan ɗin adanal ardin ya fi ko'ina ƙasa yake. A nan aka yi wannan aron gamar da Rum da Farisa, sai Farisa ta yi Rum raga-raga. To sai mutanen Makka suka dinga munna. Ɗaya daga cikin sanadi da Makka ya samu sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ce masa, yau ga abin da aka yi muku a yi, mutanen naku an karya su. Sai ce mai Ƙur'ani ya gaya mana za su yi nasara. Sai ya ce da sana Abubakar radiyallahu to sai a yi yarjejeniya, raƙumi nawa za a sa? Sai sana Abubakar ya ce to a sa raƙumi 10, ko taguwa kai taguwa ma ya ce a sa taguwa 10. Za a aje taguwa 10, su Rum za su dawo su karya Farisa. Sai ya ce shekara nawa? Sai na Abubakar ya ce shekara 3. Idan Farisa ta karya Rum to raƙuman sai na tagoyin sai na Abubakar da sun cinyu. In kuma Rum ta cinye Farisa to sai na Abubakar zai karɓa. Sai je ga Annabi alaihi sai ƙara shekaru mai da shi shekara 9. Saboda bid isnina Qur'ani ya ce fi bid isnina lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Bid isnina daga 3 ne zuwa 9, ya ce mai da shi 9. To a shekara ta 7 sai aka yi arangama, sai kuma Annabi ya ce alaihi salam in ka ƙara shekara ya zama shekara 9, to kuma ka ƙara yawan raƙuma ka mai da shi 100. Sai aka mai da shi 100. Ana zuwa ku aka yi arangama a ƙarshen shekara ta 7 sai Rum ta karya Farisa. Saboda haka dole aka kawo tagoyi nan guda 100 aka wasu na Abubakar radiyallahu anhu. Sai Annabi alaihi salam ce sai kai sadaka da su. An ce ba za a ci ba, wataƙila sadaka da su ɗin don godiya ga Allah ne da ya haƙaƙa abin da Ƙur'ani ya faɗa, ko kuma malamai suka ce Annabi alaihi ya san nan gaba Allah zai haramta irin wannan, shi sabai kar wani ma ya kafa hujja ai an taɓa yi, sai kawai da bar eh. Amin.
Wa qawlihi liyuzhirahu
ala dini kulli, da faɗarsa ya ce liyuzhirahu ala dini kulli wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, ko Sai ce liyu zahirahu ala dini kulli, dan ya ɗora shi ya bayyana shi akan addinai baki ɗaya, shi musulunci. To ba wai ta ƙarfin soja dona ba, ta kan hujja da dalili, duk inda za a zaga a zagayo, musulunci shine sama. Ko me za a zaga, shi sa yanzu masana suka ce duniya tana bin musulmi bashi gaba ɗayanta, ta su bayyana wa duniya waye Muhammadu Rasulullah sallama. In duniya ta san wannan sai ta bi shi, sai ta bi shi. Mafi yawan wanda ba su san shi ba ba sa, amma in sun gane shi za su yadda. Wanda bai yadda ba to ko wace rigima zai yi, zai yi rigima ne akan istaiqanar ha anfusuhum, zuciyar ta gamsu, amma jahaduha zulman wa uluwa, idan zalunci da girman kai za su yi karɓa, amma ba wai dan ba daidai ba ne. Kuma duk abin da ka ɗauka nasa za ka ga ka yake. Yanzu ka ga malaman musulunci ai suna maganar idan an rabu da mace in ba ta yi aure ba shekara 15, in ta zo ta ce da mutum tana da ciki, ɗansa ya karɓa. Sai sauran ƙasashe suke cewa irin abu ne na musulmi irin wannan, su zo su ce wai abu yaushe ciki zai kai wannan. To sai gashi suka samu wani a Faransa, ana bi ana raino, ana raino, ana raino da ciki, sai da aka shekara 21 sai aka haihu. Abinda suka fara faɗa ce ashe malaman musulunci ƙwararru ne. A nan suka yadda musulunci ya zo da abu wanda ba zai turu ba. A yanzu akwai wani asibiti a Misira, shi kuma ba wanda ba abin da ake asibitin sai rainon cikin da ya daɗe. Za ka gana ta nuno yara wanda sun shekara 25 a ciki, kuma an haife su lami lafiya, ga sunansu, ga unguwarsu, ga uwar, ga uban, ga abin da aka sa wa ɗan, ga likitan kuma da ya duba su. Wanda ya shekara 7 a ciki shine mai ɗan ƙaramin shekaru, amma 25, 20, 17, bakwai shine kaɗan. To sai ka ganan sai zama na abin da musuluncin ya faɗa shi kenan. Sannan akwai wani chief judge da aka yi na Faransa, da ya ritaya ya sauka, sai ya dinga bitar shari'o'in da aka yi, sai dinga ganin irin abubuwan da aka shirya na makida. Kasan shi alkali a ko'ina ike baya yanke hukunci sai daidai da shaida. To shaidar da aka dinga rubutawa mafi yawa ta zurci, sai aka tsara a bumbunkiya, alkali da ita zai dogara yanke hukunci. Sai da aka nutsu sai dinga ganin an yi abubuwa da dama, waɗansu an kashe su, waɗansu an ɗaure su, waɗansu an karɓe dukiyarsu an ba waɗansu, kuma sai a nutsa sai ya gane duk ba haka ba ne. To sai ce to ta ya za a yi a warware wannan? Ya za a yi a biya su diya? Waɗansu an kashe su, waɗansu an gama kurkuku sun fita, waɗansu an ƙwace dukiyarsu an ba wani, magana ta daɗe da wucewa, ya za a yi? To sai ya ji Annabi alaihi salam yana cewa Ubangiji, duk wanda na doka ko na ɗaure ko na kaza, ka mai da shi ya zame masa kafara, ya zame masa kusaci, ya zame masa aljanna. To sai aka ce wannan abin da Annabi alaihi ya faɗa yana magana ne akan wanda duk aka yanke hukunci gwargwadon shaidar da aka ji, kuma ya zamana ba haka yake ba a ƙarƙashin ƙasa a haƙiƙanin abu, kuma gashi an yi ya wuce. To Annabi sai ce to wato diyarsa shine Allah ya kankare masa zunubi, Allah ya kusanta shi gare shi ya ba shi aljanna. To sai ce duk duniya babu shari'a take da irin wannan. A yi wa mutum wani kuskure kuma zuwa a zo a compensating ɗinsa, a so a biya shi diya, sai dai musulunci kawai. To wannan shine li yuzhirahu ala dini kulli. Sannan duk wanda izo ya ce zai ja, ko lokacin da Faisal da Saudi Arabia suka ɗan tattauna da wani shugaban Amerika, yake sukan kisasi da ake yi da sara hannu na ɓarawo da ake yi, ko kun zo kuna kaza, sai ce masa mu a Saudi Arabia in za ka cika mota jib da zinare, za ka batta a titi sai ta kwana 10 ba wanda zai taɓa ta. Ko yanzu a Amerika dukkan minti ɗaya sai an aikata crime. Sai a 'yan sanda suna ba mutane shawarwari yadda za su rayu. Duk mutum ya shiga gidansa yana shiga mai zai sa kyau ya sa sakata, in ba haka wani ya shiga di harbe sai jefa su a simin huli tafiyarsa. Mace a koya mata yana za ta yi ta kuɓutar da kanta akan ai mata illa a hanya in ta fita.
Abubuwa irin ga su nan laifuffuka, mai kwan auna su da awa awa ko auna su da minti minti, yanzu da sakan sakan ake auna. Yace to wancan da kuke suka da muke yi shine wanda ya tabbatar da wannan amincin da zaman lafiyar, da ku kuma naku da kuka faɗa kun ga ba ku da kwanciyar hankali a cikinsa. To haka kullum lamarin musulunci yake, duk abin da ka ɗauko nasa in ka auna shi sai ka tarar nasa ya fi nasara. To shine liyuzhirahu ala dini kulli.
وقوله وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات
La yastakhlifannahum fil ardi. Da kuma da faɗarsa maɗaukaki, ba'adallahu allazina amanu minkum, Allah ya alƙawari ga wanda suka ba da gaskiya daga cikin ku, wa amilu salihati, suka aiki na gari, la yastakhlifannahum fil ardi, zai khalifantar da su a doron ƙasa, zai ɗaga su ime da su su ne shugabanni a doron ƙasa. Kuma in ya ɗora sun, la yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada lahum wal yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. To kuma ya tabbatar din zamanin sana Bakar da sai da aka yi wannan. Da abin da yake cikin Jaziratul Arab sai da ya da ƙarƙashin musulunci. Komai ita fi abin da Allah ya faɗa sai da ya tabbata. An ce ma wannan ayar amu ce, ba iya nan ta tsaya ba har ya fa gobe. In dai musulmi suka yi wannan ya abu duna ni la yushriku na bi shay'an, sai Allah ya tabbatar da wannan. Duk wala da kake jin musulmi suke fa yau, wannan alƙawarin ne ba su cika ba. Shi Ubangiji nasa shine aufu bi ahadi ofi bi ahadikum, sai ka fara cika alƙawarin da ke tsakaninka da shi sannan da cika masa nasa. Amma da za mu zama masu Allah ɗaya, sai cika mana wannan. Masu Allah ɗaya. Eh ba da. Ba shi na karanta mana jiya ba. Qul huwa rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, alaihi tawakkalna muka rasa. Shi kaɗai za mu dogara shi, daga mai ubangida sai mai kaza sai mai kaza sai mai kaza. Wannan duk da kake gani bayan da Allah zai goyi da ba muna da wannan. Babu. Ko wani abu aka yi maka aka zalunce ka fusata, za ka faɗi magana sai ya ƙyale ka, amma in ka mai da kai shiru kawai to zai maganin abu. Kuma yanzu wani da an zo abu da mutum yana jin ya tinƙasa ya isa, sai maka abin da ya ga dama ya ce yi abin da za ka yi, yi abin da za ka yi. Wai yana jin ya kai, amma ya manta wanda ya alkawarin, wanda da ya zalunci ya nemi taimako, la ansuran nahu walau ba adahi ne. Kowan shekara 100 na lafiya Allah bi masa kadi. To sai ya manta wannan. In aka yi rashin sa'a wanda aka zalunta a ƙasa yake, ya mai da abin Allah sai ya gaya masa Allah ma bai zai zato, a nan kuma Allah zai tura wannan kuma shi zai da kansa. To irin wayannan abubuwan su suke damu a yanzu ɗin nan. Mun ga an gamu da musifa ta gobara da ake ta, amma mutane ba sa mai da ita ga Allah. Mutan gari kowa mummunan baki ne da shi, yana da mummunan ƙudiri akan yan uwansa. Sai su kan masu dukiyar ake bakon ya ji tausayi, maimakon ya roƙi Allah ya yaye, maimakon ya ɗora wa kansa laifin, shi ma yana in laifi ne shi ma yana ciki, duk muna ciki. Amma sai mutum ya mai da shi can gasa gada, wai shi ba shi ba ne, waɗansu ne. Yana bunyi zai taimaki mutane suna wannan. Wani ma azumin ya shi umantar, wai ai wannan azumin ya zo da wani abu daban. Har abada azumi zai zo da wani abu daban. Ko me ya faru? Ai daga ɓangaren mu ne. In muka mai da shi ga Allah shi kenan. Lola iza'ahum ba'suna tadarra'u, a kaskantar da kai to sai warware. To inda ko irin wannan muka tsaya tsaye akan hanyarsa, to sai taimake mu, sai ɗora mu akan komai. Sai layin da muka shata, hanyar da muka shata ita za a bi, fegin da muka yanka nan za a zauna.
وقوله إذا جاء نصر الله والفتح.
Da faɗarsa idza ja'a nasrullahi wal fatu ila akhiriha. Haka ya faɗa, idza ja'a nasrullahi wal fatu. Taimakon Allah ya zo da kuma buɗe, shi ma haka aka yi ta gani, mutane suka shiga musulunci faujan faujan, bundu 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 bundu, aka yi ta shiga. Wadda ke ta zo da albishir da kuma na'ayu. Na'ayu shine labarin mutuwa. Dan ba labarin rasuwa annabi ne a ciki alayhi salam.
Yasa a ƙarshe ce fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Shin sabai akwai wanda ya gaya masa ke sallama muna amma kuma ayar akwai na'ayu a ciki. Na'ayu shine faɗar labarin mutuwa. Yanzu za ka rubuta mutum wasiƙa wane ya rasu, inda larabci ne sai dai ka ce an a'ile kama al'asfi fulanin ka tofiya, an a'ile kama al'asfi. Sai gaya masa ce to da wannan ta zo cewa in wannan izo to alama ce ta annabi sai ta istighfari lokaci ya taho. To shi ma ta haƙaƙa.
Fakana jami'u hadha kama qala.
Sai dai wato haƙiƙanin wa'annan gabaki ɗin sun zama kama ƙala, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa.
To fagalabatu Rum
Farisa fi bil isnina. Rom ta karya Farisa a cikin 'yan shekaru ɗin, shekara 7.
Wa dakhala an-nasu fil islam afwajan.
Sannan mutane sun shiga cikin musulunci afwajan bundu-bundu.
Fama mata sallallahu alaihi wasallam fil biladil arabi kulliha mawdu'un.
Mun yi da kulli islam. Annabi mai tsira da mun shala bai faku ba. Wato a cikin ƙasar Larabawa a ce akwai wani muhalli ɗaya da musulunci bai shiga ba a samu wannan ba. Duk inda ka sani biladul arab sai da musulunci ya shiga. Kuma sai da aka samu wufud, wafad, wafad guda 104 wanda suka zo daga gari, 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 gari ba tare da suka miƙa wuya suka zo suka yi mubaya'a.
Wastakhlafa Allahu al-mu'minina fil ardi.
Allah kuma ya ba mu'minai wato jagoranci a doron ƙasa.
Wa makanna
Wa makkana fihim dinahum, ya kuma makkana musu addini, addinin ya kafu sosai.
Wa mallakahum iyyaha.
Ya kuma mallaka musu ƙasa.
Fi aksal mashariqi
ila aqsal magharibi, tun daga ƙarshen gabas zuwa ƙarshen yamma. Kaga tun daga Jakarta kenan zuwa Ɗanjata. Duk sai da musulmi suka mallaka.
Kama qala sallallahu alaihi wasallam.
Kamar da annabi mai tsira da mun Allah ya ce,
zuwiyat
liyal ardu, an tattare min ƙasa.
ardu, Uritu
Mashariqa hawa magaribaha, shi da aka nuna min gabacinta da yammacinta.
Wa sayablugu mulku
Mati ma zuwa limin ha, mulkin al'ummata sai ya kai inda aka tattare aka nuna mun, kuma sai da tabbata din.
Wa qawlihi.
Da faɗarsa.
Inna nahnu
nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Haka ce inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Wato wata hikima ta Qur'ani. Kaga inna nahnu jumla ce ismiya, inna lahu lahafizun ita ma ismiya, bai ce na hafazuhu ba. Wato kiyawa tabbas take kuma dindindin take. So haka Ubangiji yayi wa Alqur'ani alƙawari zai kare shi, kuma ya kare shi din. Ya ba shi, wato ya ba shi dogarai. A ciki akwai hafizai. Hafizai ga sanan, wani sai ka tare giwar tilawa ne kur. In ka ga yana yin tilawa da ka san zubar ruwa haka zai yi ta. Wani lafazi ne da shi na fidda baƙaƙen ƙur'ani. Wani ya naƙalci kan tugu. Wa'yansu duk sun laƙanci loga ta ƙur'ani. Wani kuma haraji. Mafi yawa masu haraji shine ƙarshen karatu. In mutum ya diye wa'annan ya gama, to sai je gurin mai haraji. To daga lokacin da ya je ya hatta masaukarsa gurin mai haraji, ƙarshe shi ma sai ya iya buɗe tasa tsangayar. To kaga rubutu ya tabbata an kare shi. Bahaushe, Bafulatani, Babarbare da sauransu wanda bai san bihin ba a larabci zai rubuta ƙur'ani da baƙara hannasi babu kuskure a larabci, babu kuskure a nahawu. Allah ya hore musu abin da suke kiransa loga. Loga shine dabaru na yin wannan. Za ka ga an zo an nuna maka yadda ake rubutun ƙur'ani. Kaga waje arna, waje arna. Za ka ga, za ka yi ta ganin su. Wato babu alif. Amma rabbana waje arna musulmai ne laka akwai alif.
Sannan rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Suma sai ce su biyu ne Qur'ani wanda ake rubuta su da alif, sauran babu. Waw da jimin kawai zaka rubuta. In ya riƙe wannan shike, duk da ya zo rubutun Qur'ani ba zai kuskure ba. Sannan akwai wani fama da ake tsakanin as-samawati wal ard. As-samawati dama an san in dai mafa'ulun bihi ne to za ka ga da kasara, domin dukkan ismul shi jam'u mu'annas salim wa ma ulhiqa bihi, koyaushe in yana da mansubi za ga kasara ce da shi. Amma al'ardu ita tana fitowa, za ka ga rufu'a, fataha, kasara. To za ka ga khalaqallahu samawati wal arda, inna fi khalqis samawati wal ardi. To sai su koya maka cewa daga inda za ka gane a loga khalaqa din ne, da shi ake ganewa. Khalaqa, qafun lamun, kha'un lamun qafun. So da lamun ake ganewa. Sai ce in ka ga lamun yana da ɗauri to arda tana kasara za ka sa mata. Inna fi khalqis samawati wal ardi, kaga khalq mudafun, as-samawati mudafun ilayhi, so da ka majrurun bil idafa, alamatu jarhi al kasratu zahira, wal ardi al wawu harful adafi, al ardi ma'duf, wal ma'duf ala al majruri majrur, sai zaman al ardi. Amma khalaqa Allahu samawati wal arda, khalaqa fi'lun madi, Allahu fa'il, as-samawati maf'ulun bihi mansub, alamatu nasbi al fataha li'annahu jam'ul muannas salim, al wawu wawu al adafi, al arda ma'dufun alayhi, wal ma'dufi ala al mansub mansub, sai ka ce al arda. To wannan ita ce loga da hafizan Qur'ani suke bi ta gobe karana su rubuta shi kaf, ba za ka samu kuskuren wasali ko larabci ba. To Allah wannan alƙawarin inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, ita tabbatar da wannan. Wa'yansu kuma nahawu, waɗansu sarfu, waɗansu balaga, waɗansu luga, ga su nan abubuwa iri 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 iri. Akwai malamin da ya rubuta mausu'a wajen mujalladi 4 akan wa'idu lahum masalatu min quwwatin wa min ribadil khayli. Khailin da Qur'ani ya faɗa, ƙoƙari ya sai da ya rubutu akan doki, duk dangin doki na duniya sai da ya bincika shi, cututtukan doki da maganin cututtukan doki da hanyoyin da ake bi doki taihuwa da yawa, duk sai da ya rubuta. Sai ce in ya je kiyama Allah ya san yi wa Qur'ani hidima. To haka ake yi wa Qur'ani irin wayannan abubuwan. Shine abin da Ubangiji ya kuma tabbatar kuma har zuwa yau ɗin nan babu wani littafi da ake karanta shi ba dare ba rana sai shi Qur'ani. Ko ina za a gama da azumin nan a zo sai a yi asham, sai an gama sauke Qur'anin gaba ki ɗaya. A koyaushe wani sai ka gama sunansa mai tama. Mu a nan ƙasar sai ga wani mai tama. In ka ce mai tama, mai 80 kenan. Kullum zai ɗauko daga Bakara zuwa Nasi ya izifi 60, sannan ya ƙara da 20 a dare ɗaya. To sai a ce masa mai 80. To sai a ma ka ce kuma a ce mai tama. Kullum haka ake. Kuma mafi yawan hafizai tafiya ma su da izifi ake kirgata. Tsakanin gari kaza zuwa gari kaza izifi nawa ne? To shi da shi suke auna nisan saboda abin nan gogewar.
فكان كذلك.
Sai abin ya kasance haka.
لا يكاد يؤيد يؤد من سعى في تغييره وتبديل محكمه
Yu'addu. Min al-mulhidati wal mu'addila. Yace la yakadu yu'addu man sa'a fi taghyirihi wa tabili muhkamihi min al-mulhidati wal mu'addilati. Wato bai kasance, wato ya kusanci a ce a ƙirga wanda da ya ƙoƙari wajen tagayyir na Qur'ani da baddal hukuncin Qur'ani sai an amince shi min mulhida, daga cikin mulhidai, wato masu musun Allah, wal mu'addila, da kuma mu'addila masu sun cewa Allah sufofi nasa da ya tabbatar da kansa. Sai ma alƙaramida ce, balle ƙaramida. Ƙaramida ƙungiya ce ta Ibn Ahmad ibn Qarmat. Shi ya fito mutumin Sawadin Kufa ne.
Ya ji ana ta labari, wa'in suna ta labarin daulolinsu da suka yi na maguzawa, musulunci ya zo ya rushe su. Sai su shiga cikin musuluncin su ga za su yi su zama sari su rusa shi. To shine suka shiga suka rabu gida wajen huɗu, wa'insu a nan, wa'insu a nan, wasu a nan. To suna ta ƙoƙari, shi wannan ƙarmat ɗin yana ciki, sai da ya nuna kirki da biyayyarsa ga addini, ya dinga nuna mutane addini, aka dinga binsa. Ashe shigo shigo ba zurfi yake, sai da ya karɓu shi kenan sai kawai ya ce shi bai ma yadda da abin da yake cikin Alƙur'ani ba. Sallah magariba mai da ta raka'a biyu, isha mai da ita biyu, da ya sassoke abubuwan musulunci ga baki ɗaya. Sannan izo shekara ta 317 suka zo garin Maka ranar Tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, ana tafiya Mina. Anan suka dinga sara kan mutane, suka dinga jefa su cikin rijiyar Zamzam. Suka tafi Mina suka karkashe mutane. Suka zo suka yi ta ƙoƙarin cire wannan indararan na Ka'aba, sai dai kowane ya hau sai ya faɗo ya mutu. Da suka ga mutane dama sun faɗo sun mutu, suka bar shi, aka girgide ƙyauren Ka'abar, suka cire albahar abin nan alhajar al-aswad, suka ɗora shi a raƙumi, suka tafi, raƙumin ya mutu suka ɗora, su sake canja raƙumi, haka suka tafi da suka jefa shi a cikin shara. Haka suka yi wa musulunci, sai da ya samu shekara wajen 20 alhajar al-aswad a shara. Ba wanda ya ɗauka ma Ka'aba za ta sake da kima ƙarami da haka suka yi. Sun yi ƙoƙarin lalata abin da yake cikin Alƙur'ani.
فأجمعوا كيدهم وحولهم وقوتهم اليوم النهيفة
Ala 500 amin. Sun harhaɗa kaidinsu da dabarunsu da duk ƙarfin da suke da shi a yau, in ji shi alƙali, shekara 500 kenan da ɗoriya da yin abin. Fama ƙadaru
وما قدروا على إدفاع شيء
min nuri, ba samu damar fice wani abu daga cikin hasken Alƙur'ani ba.
ولا تغيير
Kalimatin min kalamihi, ko canza kalma ɗaya daga zancen Ƙur'ani.
ولا تشكيك
Kil musulmi na fi harfin min hurufihi, ko kuma jefa musulmi shakka a cikin harafi daga harafan Ƙur'ani. To ka gani ma, ka ga yanzu ai na zama ishara. Kwanakin ba da ake karatu ai na yi magana a kisar Annabi Musa Isa alayhi salam. In tu'azzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka, sai na ce antal ghafurur rahim. Ka kuskure ne, amma sai aka samu dan uwa zo har gida ce ma innaka antal ghafurur rahim kace, sai na ce a innaka antal azizul hakim ne. To ka Qur'ani haka yake. Daga yau kowa ya ji abin da na faɗa a wancan ba daidai ba ne. Innaka antal azizul hakim shine daidai. Bayan da zai Qur'ani ya zama ko kaka ko kuskure ko ka gano ko wance a ai kaza ka faɗa, sai ka gane ba daidai kai ba. Haka Allah ya alƙawari. Fa innaka antal azizul hakim. Wata aya ce ta ɗauke ni.
To.
Ita akwai aya da ta zo da wannan. Man tabi'ani fa innahu minni wa man asani, to sai ta abin nan.
Walhamdulillah.
Alhamdulillah, ya tabbata ga Allah da ya haka.
Wa minhu qawluhu
Sai wu zamul jam'u walluna dubur. A ciki akwai faɗar sama ɗaukin sarki, sai wu zamul jam'u walluna dubur. Za a karya rinduna taro kuma za su ba da baya. Kuma haka aka yi ranar Badar, aka fatattaka mutan Maka suka gudu suka ba da baya.
Wa qawluhu qatiluhum
Zibhum Allahu bi aidikum, ku yaƙe su, Allah zai musu azaba ta hannunku.
Al-ayata. Wa qawluhu huwa allazi arsala rasulahu
bil huda wa dinil haqqi ba shine.
Wa qawluhu lan yadurrukum
Lan yadurrukum illa azan, ba su iya cutar ku sai dai azan, ɗan kalmomi miyagu kawai za su dinga jejjefawa, ba abin da za su samu akan musulmi.
Al-ayata. Fakana kullu zalika wa ma fihi min
Yau dukkan wannan ya tabbata wa ma fi min kashifi asrarul munafiqina wal yahudi, da yaye sirrin munafikai da Yahudawa, ya bayyana su ya bankaɗa.
Wa maqalihim, da zantuttukansu.
ومعقلهم وكذبهم في حلفهم
Fi halifihim, da ƙaryarsu wajen rantsarantsansu.
وتقريئهم بذلك
Misali da kuma ƙwanƙwasarsu da wannan.
كقوله يقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول.
Kamar faɗarsa maɗaukaki. Fi anfusihim la yu'azzibuna Allahu bima naqulu. Sun koma gefe ɗaya sai ta faɗan baƙaƙen maganganu. Shi da gaske ne, bai sa Allah bai mana azaba abin da muke faɗa ba? To sai Qur'ani zai faɗa, ai kun faɗi wannan. Ya fallasa su.
وقوله
Da faɗarsa maɗaukakin sarki.
يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك.
Fi anfusihim ma la yubduna lak. Suna koyewa a zukatansu mana za su fito su bayyana maka ba.
الآية.
Eh.
وقوله من الذين هادوا سماعون للكذب.
Wata faɗa. Sama'una lil kazibi. Wato faɗarsa daga wato daga cikin Yahuda akwai sama'una lil kazibi, masu sauraron ƙarya, masu sauraron mutanen da ba kowa. Shi ma duk fallasa su ake.
وقوله من الذين هادوا يحرفون الكلم عن موارئه.
Wani da kalima an mawadi'ihi ila qawlihi fi dini. Yake faɗa cewa daga cikin da suka yahudanta suna cancanja zance daga mahallinsa, sai su rufe wannan sai su ɗora abin da suke so.
إلى قوله في الدين.
Fi dini haka ne.
وقد كان مبديا ما قدره الله وإتقده المؤمنون يوم بدر.
Wa ataqadahu almu'minuna yawma badr. Ya bayyana abin da Allah ya kaddara ko musulmi suka kujire shi ranar Badar. Wa iz ya'idukumullahu idan da'ifataini annaha lakum. Allah ya muku alƙawarin ɗayan rundunan nan guda biyu ko jama'a biyu, annaha lakum, ko za ku same ta a hannu.
إنها لكم
Wata waduna anna gaira zati shaukati takuna lakum, ko kuma kuna nufin wanda ba su da makami kuke so.
وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم.
Shi kuma ya ce ai masu makamin za a je a tara. In ka je ka tara mara makami ka murƙushe shi.
Eh eh
In ka taho mai makamin sai zo ya murƙushe ka.
eh kuma eh
Amma in ka je ka murƙushe mai makami, mara makami da kansa zai miƙa kansa kurin.
zai bi.
To shi ne aka ja ka yi musu fata-fata a Badar. Shikenan an gama, marasa makamin kawai sai dai su miƙa wuya.
Wa minhu qawluhu ta'ala.
Daga ciki akwai faɗarsa maɗaukakin sarki.
Inna kafainaka al-mustahzi'ina.
Inna kalmustazi'ina, na isar maka wato sharrin masu izgili irin su Walid dan Mugira, su Asi dan Wa'il, da su Abu Jahal da makamantansu.
Eh to walamma nazalat basharna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bizalika ashabahu.
Yayin da wannan aya ta sauka, Annabi alaihi salam sai ya ba sahabbansa albishir da anna la kafahu iyahum, Allah ya isa masa sharrin su.
Bi anna Allaha kafahu iyyahu. Wa kana al-mustahzi'una nafaran bi Makkah
Na faran bi Makkata, mustazi'una wata jama'a ce a Makka, yunaffiruna nasa anhu, suna kore masa mutane, suna sa mutane su kyamace shi.
yunaffiruna an-nasa anhu wa yu'zunahu
Yuzunahu, kuma suna cutatar da shi, fa halaku, suka halaka.
fahalaku.
Kaga Abu Lahab ai shi da ya mutu ma sai da wannan sakaina aka je aka haƙa rami da sakaina ka dinga tura namansa, ya riga ya riɓe ya lalace, ba iya haɗa shi ba.
Eh eh eh
Ta haka aka to aka mai da ƙasa aka rufe.
eh wa qawlihi
Da faɗarsa maɗaukaki.
wallahu ya'simuka minan nas.
Ya asimuka minan nas, eh, Allah zai kare ka, ya alƙawarin kare ka daga sharrin mutane.
Fa kana kadhalika ala kasratin man rama dura
Man rama durrahu wa qasada qatalahu, har ran da ya abu wa a nan sai a ɗakin karuwa sai ya mutu.
wa qasda qatluhu.
Arba da ita fa sai da ya shiga garin ya ce wane ya mutu a ɗakin karuwa. Yana gama magana kawai sai girgiji a cikin gari, kawai tsawa rana a tsakatar ta tarwatsa shi ma sai tattara namansa da kashinsa aka yi haka aka yi masa. To wannan wallahi asmuka minan nasi, wanda ba musulmi ba sun jinjina wa Annabi alaihi wannan cewa tabbas akan gaskiya yake.
Mm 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 mm
Babu wanda zai yaudar kansa, ko mutum zai yaudar waɗansu amma ba zai yaudar kansa ba.
eh
Idan wannan ayar ba gaskiya ba ce, bayan da zai Annabi sai ce duk wanda suke tsaron su tafi,
eh
duk wanda suke kare shi. Za ka ga a nan Madina akwai Uswanatul Haras, wanda duk za su zauna tare da Annabi, kowanne bai alfi Farisa, wani bai mai ati Farisa, shi kaɗai tankar da jarumi 1000 ike, wani tankar da jarumi 100 ike, irin su Azubair ibn al-Awwami, irin su Ali ibn Abi Talib.
mm eh eh
A nan suke kwana. In yana zaune za su zo suna gefe, ko ni takobi a zaune, Sai ce kowa ya tafi. Tunda Allah ya wannan alƙawari ce to ba wanda zai yaudari kansa, inda ba gaskiya ba ne ba zai ci safa ba, sai ya bar su suna ta ce kowa ya tafi. Allah ya yi aikin nasa ya cika.
فكان كذلك على كثرة من
Man rama durrahu wa qasada qatalahu, haka abin ya kasance tare da yawan wanda suke burin cutatar da shi da kuma raba shi da rai. Wal akhbaru bi zalika ma'rufatun sahiha, labari akan irin wannan sanannu ne kuma ingantattu, ba wai abubuwa ne da ake shakku a kai ba. To yana cikin abin da Qur'ani ya zo da shi, yana cikin wato ijaz nasa, ya faɗi abin da zai zo nan gaba kuma hakan ya tabbata. Kaga tabbar da Abi Lahabin ita ma ita ce, zai ce sai sala naran za ta lahabin, zai shiga wuta ma'abucin haɓaɓɓaka, kuma haka ya ko da wasa bai dan ya karyata Ƙur'anin ya ce ya musulunta bai yi ba, hakan iraye kuma hakan irasu. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana muwafaka, muwafaka shikenan. Amin. Amin.